Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 12. Mata ne manya a falon gidan Sab, sai wasu manya-manyan abubuwa da suke gaban su wanda kana ganin su kasan kayan tsafi ne. Sai a can gefe kuma wani mutumi ne wanda kana ganin sa kasan irin shedanin bokayen nan ne. Babu komai a jikinsa sai wani baƙin kyalle da ya rufe gaban shi da shi. Kanshi wani irin gashi ne mai yawa da dogon gemu. Fuskar sa ba ta da kyan gani ko kaɗan. Da alama manyan matan ƙungiya ne. Ƙungiya cikin su har da momi. Da gefe kuwa maza ne wanda akalla za su kai su 15, kowannen su baƙin kyalle ne a ɗaure a kwankwason su kamar yadda wannan bokaye. Ramlat wacce take tsaye tsirara babu komai a jikinta a tsakiyar falon. Wannan bakin bokan mummuna ne ya miƙe ya zo ya ɗauki wani bakin ruwa ya zuba mata a tsakiyar kanta, yana wasu irin surutai wanda ba za ka fahimta ba sai shi. Sai sauran mutanen falon kowa ya kai goshinsa a ƙasa. Ruwa ya kai kala 10 aka zuba Ramlat, kuma kowanne aka zuba baya zubowa ƙasa, a iya jikinta yake tsayawa. A lokacin zaka ga ya shirya jikinta. Sai da ya gama sannan ya koma ya zauna a kujerarsa wadda aka yi ta da gashin namun daji. Wani irin hayaki ne ya turnike falon, a take wani kauri ya haɗe falon. A lokaci ɗaya Ramlat ta ji ta tamkar ba ita ba, idanuwanta da suka yi wani irin ja ta buɗe tana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. Sai da ta gama ƙare musu kallo kaf sannan ta yi wata irin dariya mai firgitarwa wanda ta amsa ga baki ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya kowa yake zuwa gaban ta ya zube ya gaishe ta. A haka har momi ta zo ta zube ta kawo gaisuwa, jikinta yana wani irin rawa. Ramlat ma wani irin kallo ta mata kafin ta ɗaga mata hannu ta koma inda take. Sai da kowa ya gama zuwa sannan wannan bokan ya magana da wata irin murya wacce san ba ta da daɗin sauraro. An jima da misalin 12 dare za a gabato mana da jinin Alhaji Lawan a dajin Murmazuju. Saboda haka kowa ya gaggauta zuwa, sannan masu buƙatar cikin ku kowa zai iya faɗar matsalar da tafi ƙarfinsa a magance masa. Masu buƙatar kuɗi kuma yau za a buɗe ƙoƙon kuɗi saboda sarauniya daga yau za ta fara aiki. Yana gama faɗin haka ya ɓace ɓat. Sai a sannan kowa ya dinga sauƙi ajiyar zuciya. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga ɓacewa har ya rage Ramlat da Hajiya Turai da Momi a falon ne kaɗai. Kallon Momi Hajiya Turai ta ce, ya kika tsaya ko kina da magana ne? Iya Hajiya, yanzu dan Allah Hajiya dama Ramlat za a ba wannan sarautar? Ramlat fa matar ɗana ne sai bai kamata ki saka ta a ƙungiya ba, bare kuma har a bata babban matsayi haka. Kina da matsala da hakan ne? Ko da kiya tunaninki har zan barta ne a wannan damulallen gidan mijin nata yana wahalar min da ita. To bari ki ji, wallahi ki kiyaye harshen ki, kar ki furta abin da zai iya zama ajalinki. Waro idanuwa momi ta yi ta kame cike da mamaki da fargaba ta ce, Hajiya ni ce fa. To ke din banza. Kafin momi ta yi magana suka ji murya Hajiya a bayan tana cewa, wai yau ne kam wani masifar ne take faruwa a cikin gidan nan? Tun ɗazu nake bacci amma miyagun mafarkai na dinga yi. Wani mummunan abu ya faru ko? Maganar da take yi ne ta makale sakamakon ganin Ramlat a tuɓe babu komai a jikinta da tai gata kuma a tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me nake gani haka? Ta ba da tana tafa hannayenta. Ramlat da tun ɗazu idanuwanta da suke rufe ta buɗe su akan Hajja da take wani abu ya fito daga idanuwanta ya shiga jikin Hajja. Ai kuwa a lokaci guda Hajja ta zube tamkar gawa a wajen. Da mamaki momi take kallon Ramlat. Hajiya Ture kuwa murmushi ce tare da cewa, da kyau yarinya ta, da alama sai kin fi uwarki mugunta, ta faɗa tana jinjina mata. Haba Hajiya Ture, wani irin magana kike yi? Kin san wace ce wannan? Mahaifiya Alhaji ce fa, me yasa zaki mata haka? Ko shi Alhajin da kansa ne ya shiga lamarin ki Ramlat, ki kawar da shi. Kallon su kawai momi take ranta ɓace, sannan ta kalla Hajja wacce take yashi a ƙasa, sannan ita ma ta ɓace daga gidan gabaki ɗaya. Daga yau ni Ramlat zan nuna wa duniya ba Ramlat da suka sani ta bace.
Yanzu ina da ƙarfin zafi da zan iya yaƙa kowa, ba zan taɓa barin wani ko wata ya shiga rayuwata ba. Sannan ba zan taɓa barin wani ya shiga al'amarina ba. Idan kuma mutum ya kuskura haka, to tabbas sai na ga bayan shi a cikin su. Ko da kuwa ke ce Hajiya, ta yi magana tana nuna Hajiya Turai. A nan tsorace Hajiya Turai ta ce, ke Ramlat, wace irin magana ce haka? Za ki iya yi wa kowa dai, amma banda ni mahaifiyarki. Ko kin manta ni ce mahaifiyarki mai ƙaunarki? Wata irin shegiyar dariya Ramlat ta, sannan ta ce, ki daina wannan tunanin Hajiya. Ba zancen mahaifiya muka yi ba. Saboda haka kar na sake jin wannan kalmar daga bakinki. Shiru Hajiya Turai ta yi tana zara idanuwa. Ramlat kuwa daga Hajja ta yi da ƙarfin tsafinta tana tafiyar da ita da kwancen da take yi tamkar gawa, tana binta a baya akan iska, haka har suka je ɗakin Hajja ta kwantar da ita akan gado. Nadiya da Zainab suna zaune suna hira su tamkar waɗanda suka daɗe da sabawa. Bude ƙofar ɗakin aka yi tare da sallama, Kasim ne a gaba sai Sef. Kallo ɗaya Nadiya ta musu ta ɗauke kanta, bata sake kallon su ba, hakan yasa bata ga su Umma da suke biye da su ba. Duk tsayawa su Umma suke suna kallon Nadiya, idanuwansu na zubar da hawaye. Zainab kuwa miƙewa tsaye ce tana kallon su. Nabiya cike da mamaki, idan ta kalli Nadiya sai kuma ta kalli su Nabila. Nadiya kuwa jin shiru yayi yawa sa ta daga kanta. Ai kuwa sai akan Umma wacce take goge kwalla. Da sauri ta miƙe zaune tare da cewa Umma, da ƙarfi tare da fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Da gudu Nabila da Nabiya suka zo suka rungumi Nadiya tare da fashewa da kuka. Cike da burgewa tare da tausaya sai yake kallon su. Jin idanuwansa na son kawo ruwa, hakan yasa ya juya ya fita ya bar ɗakin. Kasim na bin bayan shi. Sai da suka ɗauki kusan mintuna 3 haka sanan Nadiya ta ɗan ture su tare da kallon Umma ta ce Umma na, ta faɗa tana miƙa mata hannu. Hawaye na zuba a idanuwanta. Da sauri Umma ta zo ta rungume ta tana ambatar alhamdulillah. Allah mun gode maka da ka kuɓutar da baiwar nan taka. Sun ɗauki lokaci haka sannan Umma ta sake ta, sai a lokacin ta kalli Abba da yake tsaye a ƙofar ɗakin tun ɗazu yake kallon su. Goge idanuwanta sai ta ce Abba na. Abba da kanshi sai da ya ji idanuwansa sun kawo ruwa lokacin da ya kalli Nadiya. Cike da tausaya ya karaso gaban gadon tare da riƙe hannunta ya ce sannu Nadiya. Ya jikin naki? Ta bai fuska ta yi tamkar za ta yi kuka ta ce Abba kafata ta karye. Ta faɗa bakinta yana rawa. Murmushi Umma ta ta ce ki gode wa Allah da ya tsayar miki a haka, kin ji ko? A hankali Nadiya ta ce alhamdulillah. Murmushi da suka yi mata sannan Abba ya ce zai je ya dawo. Yana faɗan haka ya fita ya bar ɗakin jikin shi a sanyaye. Bayan Abba ya fita ne Umma ta kalli Zainab ta ce sanni yarinya. Da murmushi a fuska ta ce yauwa ina kwana Umma. Amsa mata ce sannan Zainab ta kalli su Nabila ta ce Umma waɗannan 'yan uku ne? Murmushi Umma ta mai ta ce i. Cike da jin daɗi Zainab ta ce wow masha Allah. Ban taɓa ganin 'yan uku ba wallahi sai yau. Ai kuwa na samu ƙawaye daga yau. Duk murmushi suka yi mata ganin Zainab irin mutanen nan ne masu shegen surutu. Tunda Momi ta da gida take faman ciro wasu manya-manyan layuka tana zuba su akan gado. Sai da ta gama cirowa baki ɗaya sannan ta ɗauko wani kasko ta ajiye a gabanta tare da cewa Hajiya Turai, Ramlat, ni Bulki sai na ga bayan ku, ta faɗa tana zubawa a cikin ruwan kasko. Da sauri Ramlat ta miƙe ganin wasu irin halittu da suke son shiga jikinta. Ta sake zuba ruwan a jikin kasko Momi, sake zuba ruwan a cikin kasko Momi ke da wani mugun ƙarfi Ramlat ta watsar da su a wajen tare da cewa ki Hajiya Bulki na fi ƙarfinki, ta faɗa tare da dawo mata da waɗannan halittun. Da sauri Momi ta matsa gefe tana huci, ta daɗe haka kafin ta koma gefe ta zauna tare da cewa dole sai na yi babban shiri akan ki Ramlat, ta faɗa tana sake kallon kaskon. Ramlat kuwa koma ta ta zauna tana shegiyar dariya wadda take ta mayar da ita tamkar mahaukaciya. Ta daɗe a zauna haka sannan ta miƙe ta buɗe durowarta ta ɗauki wani baƙin doguwar riga ta saka ba tare da ta ɗaura ɗan kwali ba ta fita ta da falo ta zauna. Tsumma wajen Nadiya suka yi ni baki ɗayansu kulawa suke bata daidai gwargwado yanda take buƙata. Zainab kuwa cike da burgewa take kallon su sai cika su da surutu take. Da yake sun wa masu surutu ne musamman Nabiya, nan da nan suka zama kawaye. Abba bai sake dawowa ba har yamma. Abinci kuwa oda sai biyan musu kamar yadda Zainab take buƙata.
Gashi an kawo musu duk wani abin buƙata da za su nema. Sai kusan magariba sannan sai ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Amsa masa suka yi sannan ya shigo jikin Nadiya ya duba, sannan ya kalli Umma ya ce ni yanzu zan koma gida, amma akwai waɗanda za su shigo suna duba ta. Sannan idan kuna da buƙatar wani abin ku yi wa dakta zai shigo ya duba ta. Wanda zai shigo ya duba ta magana zai kawo muku da abin da kuke so. Ni yau ba zan samu kwana a asibiti ba. Murmushi da ke a fuskar mu ta ce mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, ai yanzu kan babu abin da muke buƙata. Bayan wannan hidima da aka yi da mu, sai dai mu fatan alkhairi. Murmushi Sabi yayi. Tun kallon farko da yau matar yaji ta burge shi, yanayin kamalar ta da natsuwarta da yadda take gudanar da hulɗarta da mutane, duk sai ya ji dama haka momin shi take. Kallon Zainab ya ce mu je na sauke ki a gida, dare na yi. Bata fuska ta ce haba ya please ka bar ni a nan. Tsoke fuska ya ce ki tashi kafin ranki ya ɓaci. Mikewa ce tana turo baki tamkar za ta kuka har ta kama hanyar fita. Umma ta ce mata takwara ba sallama, ta faɗa tana murmushi. Juyawa ce ta kalle ta ce ai zan dawo gobe da sassafe idan Allah ya kai mu. Ta faɗa tana fita, nan sai bai bi ta a baya. A tare suka shiga falon gidan nasu, bakin su ɗauke da sallama, babu kowa a falon. Hakan yasa Zainab cewa bari na yi wa momi magana. Ta faɗa tana wucewa ɗakin momin. Momi da take tsaye a tsakiyar ɗakin nata ta saka wata jar riga, ta baza gashin kanta, sai wani katon abu da ta ja a goshinta, hannunta ɗauke da wani irin abu tamkar mage. Jin an taɓa ƙofar ta ne ta saurin juyawa, wani abu ya fito a idanuwanta. Zainab da take ƙoƙarin shigowa sai ji ta tamkar an riƙe mata kafafuwanta, da sauri ta tsaya tare da cewa bismillah, wani abu ya riƙe min kafa. Ta faɗa tana dawowa da baya da sauri. Sai kuma ta ji an yi sama da ita an dawo da ita a ƙasa. Wani ruwan ihu ta saka wanda ya saka sai miƙewa a firgice ya ƙaraso inda take da gudu. Kafar da ta riƙe tana faɗin wayyo Allah yaya kafata, na shiga uku. Da sauri ya durƙusa a gabanta tare da riƙe kafar, abin mamaki kafar karyewa ta yi har kaman kashin zai rabu da ɗan uwansa. A tsorace tafi yake kallon Zainab da take shirin suma. Kafin ya furta komai ya ga bata motsi. Da wani irin ƙarfi ya ce Zainab, ya faɗa yana ɗan jijjiga ta. Ina Zainab ba alamun za ta tayi, da sauri ya ɗauke ta ya fita da ita zuwa motar shi. Sannan ya dawo yana cewa momi, momi. Da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin ta, kana ganin ta kasan daga wanka ta fito domin jikinta ga baki ɗaya da ruwa, sannan dogon hijabi ne shi ma ya jige a jikinta. Kallon Saif ta ce lafiya kake kira na haka? Momi yanzu Zainab ta faɗa nan. Yanzu Zainab ta faɗa nan, kafar ta ta karye. Momi, momi tana mota, za mu tafi asibiti, ya faɗa a ɗan rikici. Rikicewa momi ta tare da cewa Zainab kuma garin yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa. Ban sani ba momi, yanzu muka dawo ta ce za ta yi miki magana sai na ji ihunta. Momi ta ji ciwo sosai. Momi ta ji ciwo sosai, zan tafi in kai ta kafin ki biyo bayan mu. Yana faɗan haka ya juya ya bar falon da gudu. Tsuke fuska momi ta tare da cewa ko wanda na haifa ne ya gigin shiga inda nake ba zan bar shi ba. Tana faɗa ta juya ta shiga ɗaki. Gudu sosai Saif yake yi akan kwalta, hankalin shi ya dubu ya ta gasi yake ganin kamar kafar canjawa take. A mintuna kalilan ya karasa asibiti, a ƙofar emergency ya fakin. Sannan ya fito da ɗan hanzari ya shiga cikin emergency. Bai ko ɗauki mintuna ba suka fito tare da masu taimakon shi. A garin da ake ɗaura marasa lafiya aka ɗaura Zainab aka shiga da ita. Tsayawa Saif ya ciro wayarsa tare da neman lambar Mubarak. Bai daɗe tana ringin bai ɗauka. Muryar sai tana ruwa ce please Mubarak ka zo asibiti yanzu babu lafiya. Ka zo ka taimaka min. A ɗan rikice Mubarak ya ce lafiya din me yake faruwa? Ka zo Mubarak, Zainab ce. Yana faɗin hakan ya katse wayar. Mubarak da fitowarsa kenan daga masallaci ya shiga motarsa ya tayar tare da kama hanya asibitin hankalinsa a tashi. Sab yana tsaye ya kasa shiga sai tafiya da dawowa yake. Da sauri wanda ta Sadiq ya fito tare da cewa dakta muna buƙatar taimakon ka, aikin ya fi ƙarfinmu. Mu kaɗai, kafar kamar sake karyewa take. Ya faɗa shi kanshi da tasadin hankalinsa a tashe yake. Momi.
Da Daɗi da zuwan su kenan suka ji abin da Dr. Sadiq ya faɗa. Ba ƙaramin buga zuciyar Daɗi ta bajin abin da aka ce akan 'yar autarsa da suka rabu lafiya jiya. Da sauri sai bai shiga ɗakin tare da Dr. Sadiq, sai kuma ga Dr. Mubarak ya ƙaraso. Ba tare da yayi wasu Daɗi magana ba ya shiga ɗakin, shi ma hankalin shi a tashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.